Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Takari Takari kashi na 35. Za ka ga ko da yaro bai da halin yin su, dole sai ya je ya nemo ya kai gidan su yarinya. Wasu ma saboda jahilci raina kayan suke yi a gaban 'yan uwan yaron da suka kawo kayan, wanda wannan kuma ba daidai ba ne. Sannu a hankali motoci suka jeru a hanya bisa titin garin Abuja, suka ɗauki hanyar Dogon Daji, ko in ce Sokoto. A littafi da ya gabata, wato Takari kashi na 34, inda muka kwana kenan. Yanzu ga mu cikin kashi na 35, wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa. Har ila yau kuna tare da Taskar Ɗan Hamza. Dr. Kamal ya yaba da garin Abuja da yadda yake samun ci gaba, ga irin girman da yake da shi a 'yan shekarun da ya yi baya nan. A zuciyar shi yake faɗin cewa a gaskiya gwamnatin Najeriya suna wani irin yanayi ne kawai wajen ganin sun inganta rayuwar al'ummarsu, duk da dai ba wani ƙoƙari suke yi sosai ba, amma dai suna ɗanyi. Babu gwamnatin da za ta hau mulki da ba ta yi wani abu na ci gaba ba ga al'ummar ƙasarta. Duk wacce ta hau zaka ga ta yi ƙoƙarin ta yi wani abu ga jama'arta. Suna tafiya suna hira, Ahmad na faɗa masa cewa yana so ya bar ƙasar Saudiya ya dawo ƙasarsa ta haihuwa da zama. Sai gashi har yanzu gwamnatin Saudiya kuma sun ƙi su bashi daman tafiya. Koyaushe ƙoƙari yake yi ya samu ya tafi, amma so kuma ƙara masa wasu abubuwan suke yi a gun aiki ta yadda ba zai iya tuna dawowa ƙasarsa ta haihuwa ba saboda amfanar shi da suke yi. Maitama suka ga an rubuta ɓaro-ɓaro a titin shiga layin unguwar. A gaban wani kyakkyawan gida suka tsaya, inda mai gadin ƙofar gidan ya wangale gate, motoci suka shige ciki baki ɗaya. Gidan Ahmad ne da ke garin Abuja a Maitama kenan, wadda bai tare a cikinsa ba. Sabon gidan da ya gina kenan tun lokacin da ya fara aiki a ƙasar. Ya yi tunani wannan gida ne zai kasance, don ita Nafisa tana zaune ne a Aso Rock, a gidan shi na kamfanin su na Najeriya da aka gina masa wadda zai zauna. Don haka a can Maitama ya yanke shawarar sauke Dr. Kamal saboda Doctor ya huta. Hakan ya sa su suka wuce Maitama direct. Dr. Kamal ya yi mamaki ƙwarai da wannan katafaren gida da Ahmad ya gina a ƙasar shi ta haihuwa. Mamakin nashi ba wani mai tsawo ba ne, saboda sanin da yawa Ahmad ɗin waye shi, da kuma irin kuɗin da yake samu a wurin gwamnatin Saudiya, daga kuma kuɗin da yake samu daga guraren ayyukan da yake ɗauka, da kuɗin da ke samu daga ma'aikatarsu ta Abu Abdallah da ke Dubai. Ahmad ɗin ya kasance mutum ne mai son taimakawa addininsa da kuma taimakawa mabukata. Yana yawan taimakawa na ƙasashen musulmai na baƙaƙen fata da tallafi da kuma kaso mai tsoka daga dukiyar shi a koyaushe. Sannu a hankali Bashir ya aiwatar da komai da ya kamata don tarban baƙi a cikin gida, inda ya tabbatar da cewa Doctor ya samu nutsuwa daga gajiyar da suka kwaso. Bayan ya yi musu sallama da niyyar wucewa gidan shi wadda Nafisa ke zaune a ciki, Almustapha ya barwa komai domin kula da komai. Gidan shiru, shi din ma Almustapha a gajiye yake a lokacin. Nafisa ba ta da masaniyar cewa Ahmad zai zo yau, saboda ta san cewa ya fi shigowa a ƙarshen wata, duk da ba kowane watan ba ne yake samun shigowa Najeriya. Duk da rashin shigowar nashi time to time bai sa ta damu da rashin zuwan nashi ba. Ita dai a gurinta ta zauna a matsayin matar shi a rayuwarta, don gani take babu sauran namijin da ya kai Ahmad komai da komai a yanzu a gare ta. Don haka ne ta sa wa ranta haƙuri kawai da lumana domin ta zauna da shi, kuma a yaya za ta iya jure duk abin da zai mata. Babu wani tanadi da ta masa na shirin zuwan nashi kamar yadda ya kamata da duk wata mace ta tarbi mijinta a lokacin da ya ziyarce ta baya nan. Nafisa ta canza halinta sosai da sosai, ba kamar da ba. Duk wani shaye-shayen da take yi ta daina shi a yanzu. A zaune take a cikin tangamemen falonta tana waya da 'yar aikinta, gefe guda tana ɗan goge kayan cikin falon ɗin. Duk da dai safiya ne yanzu, haka bai hana Nafisa tsara kwalliyarta ba tamkar wacce mijinta ke gari a zaune. Da sallama ya shigo cikin falon nasu cikin gidan nashi, amma shi a ka'idar shi yakan shigo da sallama. Ganin da ta masa ne kawai gabanta ya faɗi. Cikin nuna damuwa da fargaba ta ce, "Ahmad, A razane ta miƙe tsaye daga zaunen da take, ta masa sannu da zuwa da mamaki. Inda take ya nufa, ya ɗan sumbaci tsakiyar goshinta yadda Larabawa suke yi wa matansu ko 'ya'yansu. Kai ne a tafi babu sanarwa. Ba tare da ya dakata ba kawai ko ya tsaya, ya wuce kai tsaye zuwa ɓangarensa. Ta bi shi da kallo, ta ce a zuciyarta, ba dai miskilanci ba. Ita ma ta haura ta bi bayan shi. A daidai lokacin da ta shige ɗakin, ta same shi yana cire boturar rigan shi. Zuwa ta yi ta taimaka mishi cike da kisa na 'yan duniya, na mata 'yan duniya. Ya fahimci nufinta, hankalin shi bai wani ɗaga ba da duk wani kisisinar da take masa. Ƙara tambayar shi kawai ta yi lafiya ya shigo ba tare da ya faɗa mata zai shigo ba. Jaye jaye daga jaye ta yi daga gaban shi, ya nufi hanyar bayi. Daidai ƙofar shiga toilet ɗin ne bai ƙarisa tafiya ba, ya ce, ba tafiyan ki na yau ba, shi ya saka ban sanar da ke ina hanya ba. Ya shige bayi. Ta ɗan yi yar murmushi kamar ta mugunta, ta ce, ai kuwa ni ce mai tafiyar ba aiki ba. Bayan ya fito ne ya shirya, ta ƙara shigowa cikin ɗakin da kwalliyar da tafi na ɗazu kyau. A'a, abin breakfast ta gabatar masa, duk da dai ya ci wani abu a can kafin ma ya taho inda suka sauƙi su Dr. Kamal. Hakan bai hana shi karɓan tayin da ta masa na abincin ba don ya fitar mata da haƙƙinta. In ƙasa ya sauko domin cin abinci. Yana cin abincin ne ta sa aka shirya masa, wadda ta sa aka shirya a saman dining table. A hankali, bai je cin komai ba a halin yanzu, amma dai ya taɓa. Bayan ya ɗan taɓa kaɗan ne kira ya shigo. Bashir ne akan layi, inda Sharif ke shaida mai cewa ya iso tun ɗazu kuma yana gidan Nafisa. Aiki ne ya taso musu haka babu shiri. Ya taso babu shiri ka shigo a gaggauce? Nafisa ta tambaye shi a karo na biyu. Kai tsaye ce mata, aikin kaina ne a wannan karo, ba na wani abu ba. Matata ce na biyu, shi yasa kika ganni a wannan lokaci, na biyo matata ne. Duk maganar da yake yi, duk da dai maganar ya daki zuciyarta, amma haka ta daure ta yi alkawari za ta yi haƙuri da komai. Sannan ga alkawarin da ta ɗaukar wa iyayenta. Ta ɗan yi murmushi ta ce, Aziza kenan ka biyo ta har nan, wacce ba wani zama take yi a ƙasar ba da za ka biyo ta? A daidai lokacin da yake miƙewa tsaye ce, Aziza kuma? Ai Aziza ba zan biyo ta Najeriya ba har abada, tunda ba a nan take zama ba. Kafin su yi wani magana, Bashir ya shigo falo da sallama. Ɗan rungume junansu suka yi bayan gaisuwa da musabahar da suka yi da tambayar sauran jama'a ne suka zauna, lokacin da Ahmad ke cewa Bashir, yaya mutumin da zai gwada mana hanyar garin yana nan ko? A daidai lokacin Nafisa da take tsaye a sandare da mamakin maganar da Ahmad ya faɗa tun ɗazu, ta gyara zama don jin cewa kamar almara ne har yanzu. Bashir ya ce, gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari yarinyar nan ta yi ba da ta kamo hanya ita kaɗai daga Saudiya har wannan uban gari da aka ce yana da nisa. Ahmad ya ɗan yi ajiyar zuciya cikin muryar tausayi ya ce, babu, ba komai ke ƙara tayar min da hankali ba kamar cikin da ke jikinta. Bashir, ba na so a ce wani abu ya samu cikin da ke jikinta, domin duk wani buri nawa da hope nawa a yanzu bai wuce kawai na ga ta haifa mini abin da ke cikinta ba. Ido a waje Nafisa ke kallon shi, ta maimaita a zuciyarta ta ce, ciki? Wace matarka ce ke da ciki ban sani ba? Kai, wannan dai kila matar wani ne can suke zance, bai ma san cewa tana yi ba. Don haka suka ci gaba da zancensu ba tare da ya kula da zare ido da Nafisa take yi ba. Bashir ya dan kula da halin da take ciki a lokacin, don haka ce mata yayi, kina mamaki ne ko Nafisa? A ce mace ta baro Saudiya da ciki zuwa ƙasar nan, ai gaskiya abin bai yi ba. Ko ma menene, da za ta bari ta haihu tukunna. Nafisa ta yi ƙarfin halin amsa musu ta ce, wataƙila abin da ya sa ta baro ɗin ne yana da matuƙar girma haka. Ahmad ya ce wa Bashir da murmushi, you know, har yanzu yarinya ce, ba wai wata babba ba ce. Barazanar Aziza ce ya sa ta firgice a lokacin ɗin, domin yadda ta ga Aziza tana farautar rayuwarta, dole za ta firgice da ita. A ranar kuwa Amal ce ta yi ta sintiri tana kula da ita. Tabbas kuwa ba Aziza ɗin ba ce, in ji Nafisa kenan ke wannan zancen a zuciyarta. To wace ce wannan mai ciki wacce har tana da wannan matsayi kuma ya kira ta da matan shi? Domin dai gaskiya ita a iya saninta, bayan Aziza da ya aura a bayanta, bata ji ya ƙara wani aure ba. Sun daɗe a wannan gurin suna hira shi da Bashir. Daga ƙarshe dai rabin hiran nasu ya dawo na kan Hajiya Tsohuwa. Fitan Bashir ke da wuya, Ahmad ya miƙe da niyyar zai je ɗaki ya kwanta. Nafisa ta ce masa, wai dama wata mata kake zance ne Ahmad? Ni fa ba Ban fahimci maganar taku ba. Matata Fatima, wacce kika sani a Saudiya. Fatima, gabanta ya bada wani irin dam dam dam. Ta ƙara nana ta sunar a hankali ta ce, Fadima ‘'yar takari? Ƙwarai kuwa, matata ce ai. Matar ka ce kuma har da ciki. Cikin mamaki ya kalle ta ce, kina nufin ki ce duk tsawon shekarun da kika ɗauka baki san cewa Fadima matata ba ce? Zaune ta kai daga tsayen da take, duk da sanyin esin da ke rufewa da kuma sanyin garin, hakan bai hana Nafisa zubar da wani gumi daga goshinta ba. Cikin rawar murya ta ce, na san za a rina Fadima, na san cewa za ki iya yin haka wallahi. Kowane irin kallo ya yi mata cikin rashin fahimtar magananta, ya ɗan kalle ta ya wuce ya bar ta da ɗimbin tambayar da ke zuciyarta. Duk wani zumuɗin kasancewa da mijin da take yi sai ta ji ya fice mata a ranta. Wayarta ta ɗauko domin danna lambar mahaifiyarta. Kira na biyu ta ɗaga waya, cikin tashin hankali take magana da mahaifiyar tata, ta ce, mama, na shiga uku, ashe Ahmad na da wata mata bayan ni da Aziza, matan ma har ma da ciki a jikinta. Yanzu haka zancen da nake miki ma ya shigo ƙasan nan, matar ta gudo daga Saudiya ta zo garinsu saboda Aziza ta sa ta a gaba akan wai za ta ga bayanta. Uwar sai da ta bari yar ta yi da zancenta ta ce mata, to Nafisa, menene naki a ciki? Ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, ki saurari abin da zan faɗa miki. Kar ki ce za ki tada hankalinki, kada kuma ki manta da yadda aka yi har kika samu kika koma gidan Ahmad. To wallahi tallahi idan kika yi abin da kika wargaza zamanki, kika jawo wa kanki matsala, to ni babu ni babu ke, babu kuma ruwana a ciki. In ban da abinki, tunda Aziza ta nuna ba ta ƙaunar wannan matan, to ke menene naki a ciki? Sai ki nuna, ki taya shi nuna kulawarki a kanta ta yadda Ahmad zai ƙara amincewa da nutsuwa da hankalinki har ma ya soki. Kafin uwar ta ce wani abu, Nafisa ta ce, mama, wannan yar iskar yarinya yar aikin mu ce Fadima, ita ya aura fa. Uwar ta ce, to ina ruwanki? Kowa da halinsa zai zauna a gidan mijinsa. Ba dan taso ba uwar ta ci ƙarfinta ta mata magana. A ƙarshe dai da ta ci ƙarfinta ta yi nadama da zancen. Washe gari tafiyar su Dogon Daji ta kama, motoci guda uku kamar ta jiya, na hudun Hilux sai mai ɗauke da kaya. Motar farko wannan mutumi da zai gwada musu hanya ne tare da security guda biyu a ciki. Mota ta biyu Sharif ne tare da Dr. Kamal a baya, sai kuma direban da ke jan su, sai kuma shehi da ke gaban mota, su huɗu kenan. Mota ta uku Bashir ne yake janta, da shi da Almustapha da Salim su ne a cikin mota ta uku. Mota ta huɗu kuma direba ne wadda ke ɗauke da kaya da security guda huɗu a cikin motar. Ba ƙaramin uban gudu suke zurarawa ba, kasancewar hanya ne mai matuƙar kyau, babu damuwa, gudu suke kwasa abinsu. Dr. Kamal ya kalli Ahmad wadda ke ta jin yadda ake ta wuwucewa cikin daji tun ɗazu, cikin kaɗa kai ya ce ma aminin shi, ka duba fa, ka dubi doguwan tafiyar da yarinyar nan ta yi, wai a ce ta biyo wannan hanya ita kaɗai. Ahmad ya nisa kaɗan ya gyara zaman shi a mota ya ce wa Dr. Kamal, ka san abin da ke zuciyata kuwa? Wallahi maganan kenan nima inda ta kamo hanyar nan. Yadda wannan mata ‘yar ƙarama da ita za ta ɗauki wannan yarinya daga wannan jeji, daga wannan uwar tafiya zuwa Kano, daga Kano kuma wai ta ɗauke ta har Saudiya, wai duka biɗan kuɗi kawai. Kai, mutane ba imani suke da shi ba wallahi doctor. Ƙarfe 3 daidai na rana suka shiga garin Sokoto saboda uban gudun da suke, kasancewar motocin duka lafiyayyu ne. Tafiyan safe tun da safe suka tashi, ƙarfe 3 ta musu. Wannan kenan, muna nan a cikin littafin Fadima ‘yar Takari, kashi na 35, Zainab Idris Makawa rubutowa, har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Tun da safe na tashi ne cikin tsananin ɓacin rai da ɓacin zuciya, don haka ba wani magana nake buƙata ba. Mariya ce abokiyar zance na, sai innarmu da muke yawan zama tare da ita, duk da wani lokaci tun ba takan shigo gidanmu wani muna hira wurin innarmu saboda gulma, amma na san har yanzu ban saki jikina da ita ba saboda matan bata mini ba. Mariya ne na ji tana cewa wai zuwa take domin ta ga wani irin launin fatar ɗa zan haifa, saboda ta fahimci cewa ɗan Larabawa ne ko ɗan baƙin fata.
Don ta ji daɗin zuwa gari ta je ta baza ta kai gulma. Ganin da Mariya ta mini yau ne shiru-shiru nake yasa ita ma bata yi wani damuwa da surutu ba. Bayan idar da sallan azahar, innarmu take ce mini na kokarta na tashi mu je duba lafiyar kawu Salihu wadda yake fama da gudawa a kwanakin nan. Duk da ba son fita nake ba, amma ban iya ce mata ban jin daɗin jikina ba. A haka na daure na fita na shirya, da ni da Mariya muka je gidan kawu Salihu. Kan hanyar mu ta dawowa muka haɗu da mijin Hafsi tare da Malam Basiru a ƙofar gidan kawu. Sun fito, su ɗin ma sun je. A kwaroron da za ta sada mu da gidan kawun ne muka haɗu da su. Da girmamawa Malam Bashiru ya gaishe mu, sai muka amsa masa. Amma dai Bashiru an yi mutumin kawai in ka rasa wacce zaka duka ka gaisar sai wacce ta fito yawon bariki. Malam Bashiru ya ɗauka dai da farko wasa ne muke yi, sai kawai ya ji maganar da Musa ya ci gaba da yi ne abin ba kyau. Ya fahimci cewa ba wai da wasa ba ne zancen. Musa ya ci gaba da faɗi, dan ma isa har ma yawon barikin da ta za ta nuna shaidanta wai da dawo wa mutane cikin gari da ciki. Ni wallahi su baba ma sun ce da sun amince da tuntuni na turo musu ‘yar uwarsu tun yaushe. Ba za a yi ta zo ta haifa mana mugun iri a gida ba. Idan mace tana jin cewa kuɗin yawon duniya za ta nuna ta iya ruɗan wasu, to ni ƙarya ne. Ban gama wani abin arzikin da aka zo da shi ba har aka yi wannan uban daɗewa a can da aka yi a uwar duniya. Ya wata irin dariya irin ta 'yan iska ya ce, domin mu san gaskiyar komai, duk gumaguman da ake yi dai mun sanya abin yake. Mariya ta yi ƙoƙarin tsayuwa domin ba shi amsa, duk da ina hana ta haka kuwa cike da tsiwa da tsawa. Duk da maganan da nake mata yau bai sa ta saurara ba, duk da tsawon da na yi mata. Ba daga gidanka muke ba, to lallai uwarka idan dai har ka daina, uwarka zina ta yi ta haife ka. Ƙoƙarin shirin duka ya kai mata, Malam Bashiru ya tare shi ya ce, kai ne baka da gaskiya Musa, dan dai yaran nan ba su ce maka komai ba banda gaisuwa. Malam Bashiru ya riko shi yana mai bamu haƙuri. Na samu na ja Mariya da ƙyar muka shige gidan kawunmu. Tana ta bambamin faɗa. Jin muryarta da kawu yayi ne yasa ya fito dan jin me ke faruwa. Mariya ta gaya masa komai, inda kawu Salihu ran shi ya ɓaci ya ce, to lallai ko dole za a je mu yanzu kam, za ka ji kunya wallahi, dan ɗaukan alhakin yarinyar nan da kuke a garin nan yayi yawa. Na fahimci cewa ba komai bane ke damun mutanen ƙauyen nan illa jahilci da hasada, saboda an ga cewar 'yar kulu da yaranta Allah ya rufa musu asiri. Bayan an gama gaisawa da kawunmu, wadda na samu da ƙyar na haƙura, ya haƙura ya shiru da zance kan faɗan da yake yi, don ya ce sai ya yi ƙaran Musa a wurin mai gari akan wulaƙancin da yake mini. Ba wani daɗewa muka yi a gidan ba, muka yi masa sallama muka bar gidan kawu Salihu. Mari yana son zuwa gaida wata ƙawarta da bata da lafiya. Na san yarinyar sosai, tana yawan zuwa gaida ni ko kuma ta ɗauki Aisha zuwa gidansu ta yi mata kitso da kuma ƙunshi. A gidansu yarinyar ne na samu tarbar arziki ta musamman. Gida ne na huɗu da na taɓa shiga tun da na zo Dogon Daji: gidan kawun Salihu, sai kuma gidan su Hafsi inda aka yi mana mugun wulaƙanci saboda kawai hassada. A gefe guda kuwa hakan ya kasance. A can hanya kuwa a jere motocin nan suka ƙariso cikin garin Dogon Daji. Daidai lokacin da suka ƙariso, duk wani wadda ke waje a wurin sai da ya ga shigowar tawagar motocin nan cikin garin Dogon Daji. Mutane ne masu zaune jifa-jifa, mutum biyu ne ke tafi a gefen hanya suna ta faman sababi da alamar faɗan da suke. Motan da security ke ciki ne ya ɗan tsaya a gaban mutanen nan yake tambaya. Bayan sallama da suka yi musu da gaisuwa suka karɓa ne daga cikin motar ke tambayar su, da Allah gidan mai gari muke nema. Kwatance Malam Bashiru ya yi musu inda za su bi zuwa cikin gari. Gefe guda suke ɗan raɓewa da motocinsu. Motocin nan suka wuce, aka bi su da kallo ta yadda za a iya ganin waɗanda ke cikin motocin a zaune. Ina mota ta biyu ce tafi ɗaukar hankalin mutanen nan sosai. Ya ce, kai Musa, kaga mutumina, kaga wani haɗaɗɗen gaye a cikin motar nan sai shegin kyau, naira ta zauna masa, lallai ko boko ya ratsa shi ta ko'ina. Har motocin nan suka shige kwanar gidan mai gari, suna tsaye suna kallon ƙurilla. Bashiru ya ce, kila wasu jami'an tsaro ne suka shigo wani aiki, jami'an gwamnati kai.
Sai da Musa ya ce, "Kai kai kai, wannan motar ta bayan da alamar kaya ne ta ɗauko a cikinta, kawai dai gara mu isa kada a bamu labari." Suka bi bayan motoci da sauri kamar za su tashi sama. Duk wanda ya ga motar nan sai ya bi su zuwa ganin abin da ke shirin faruwa a ƙauyen nasu. Irin dai yadda ƙauyawa suke idan sun samu abin gulma a ƙauye. Bayan security sun fito, sun yi saurin shiga wurin ne sun tabbatar da abin da kenan na tsaro domin neman iso ga mai gidansu da jagoransu Malam Ila. Ba tare da ɓata lokaci ba aka faɗa wa mai gari yana da baki, aka gyara musu gurin zama. Nan mai gari ya sa aka kawo musu ruwa mai sanyi na abin sha da abin gwangwami, inda aka samu masauki kafin su ga mai gari. Bayan an ba su wuri kenan, sallah suka gabatar a cikin wannan yanayi cikin jam'i. Bayan sun idar da sallah ne wasu yara suka shigo da furar shinkafa da ya ji nonon kankara. A wannan tarba na mai gari da aka musu ne yasa suka san, duk da bai san suwaye ba, suka ji daɗi. Sun ji daɗin hakan baki ɗaya. A zuciyar Sharif ya ce, "Eh, lallai kan na fara gani daga inda yarinyar nan ta san darajar mutane." Iso aka yi musu zuwa zauren mai gari, inda security suka kewaye zaure da sauran jami'an wai suka kewaye zaure, sauran jama'ar gari suna gefe zugum zugum suna nan daga nan sun yi cirko cirko don jin wani irin sako aka zo musu da shi. Malam Ila ya fara yau mai gari bayani bayan abin da ya sani daga Abuja ya zo da su suna cigiyar garin, shine ya musu jagora. Bayan mai gari ya musu barka da zuwa an gaisa ne, Shehi ya ɗauki zance da cewa lokacin ne Kawu Salihu ya zo da niyyar kawo ƙaran Musa a wurin mai gari akan abin da suke yi wa Fadima yayi yawa. Kawu na zama daidai lokacin da Shehi ya ci gaba da faɗi, "Mun shigo wannan gari ne sakamakon neman wata yarinya da ta gudo daga Saudiya, wadda muke zaton cewa 'yar wannan yankin ce, daga Saudiya ta fito ba tare da izinin mijinta ba lokacin da ta bar Saudiya saboda 'yan wasu matsaloli da suka samu." Kan Shehi ya ci gaba da bayani sai muryar Kawu Salihu ya taɓa zance da cewa, "Fadima kenan, 'yar Inna Kulu?" Cikin razana Sharibi da sauran mutane suka ce, "Ƙwarai kuwa, ita ce." Nan wuri ya ɗauki salati, inda har waje suka fara leƙen mai ke faruwa da ake salati haka. Bayan wuri ya nutsu, mai gari ya ce, "To wane ne mijinta a cikin ku?" Da mamaki da sauri Bashir ya nuna Sharifuddin da hannun shi. Cikin jin kunya Sharif ya ɗan noƙe kai saboda jin kunyan da ya ƙara kama shi. A daidai lokacin da mai gari ya ɗaga daga wani daga cikin mutane wadda ya dawo ce, "Dawo nan." Kawu Salihu da sauran jama'a suka ɗauki murna da shewa kamar yadda mutanen ƙauye ke yi idan sun ji daɗin abu. Kawu ya ce, "A kan zancenta ne ma na zo gurinka mai gari, wallahi alheri ne ke kirana ban sani ba." Nan da nan mai gari ya yi musu ya nuna musu, "Wannan kawuna ne kuma ubana da ubana da shi, wayo Allah, kawuna ne, shine kuma matsayin ubana a yanzu, mai kula da laruranmu, kasancewar ubanmu ba shi da rai tun muna yara ƙanana." Gaida kawu suka ƙara cikin ladabi. Wani bafadin mai gari ya ɗaga murya ya yi shela mutanen da suke waje domin su ji, saboda leƙen da suke yi ta yi yawa daga waje. Ya ce, "Allahu akbar, Allahu akbar. Haƙiƙa zato zunubi ne, domin ko yau Allah ya wanke ‘yar Kulu da ɗiyarta Fadima. Allah ya kawo mijinta, uban cikin da ke jikinta, har izuwa gida. Yau da ya zargi ya ƙare ga munafukai da kuma ‘yan gulma da hassada masu hana ruwa gudu." Kankace kwabo wajen fadan mai gari ya ɗauki zancen cewa mijin Fadima ya zo daga Saudiya, wasu kuma suka ce kila sharri ne na aka biyo ni daga Saudiya, amma ina ina Fadima, ina waɗannan mutane, sun dai ɓoye ne kawai. Kai kai kai, mutum ba za ka iya masa ba, mutum sai Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba mai gari ya sa aka kai su gidanmu domin su tabbatar da ni ɗin ce ko ba ni ba. To masu sauraro, kada dai ku manta na faɗa muku a baya dai irin fasalin gidanmu da yadda yake tun farkon labarin da na fara baku. Daga haka gidanmu dai gidan gininmu ginin laka ne ke ɗauke da ɗakuna biyu na laka, sannan kuma saman ɗakinmu na jinka ne. Gidanmu kuma an kewaye shi ne da zana da kuma karar masara. ‘Yan kayayyakinmu dai suna tsakar gida a gefen darni inda muke girki, sai ‘yan dabbobin da inna take kiwo a gidan ɗin, raguna guda biyar, awaki kuwa guda huɗu, sai kuma kaji da sauran abubuwa. Tattabaru na kuma Abdul ne ke kiwon su. Don haka da zaran ka aje wani abu a yanzu na kiwon nan, to inna kana ajiye wani abu za su farma abin da ci ko tono.
Shi yasa ba mu ajiye komai a filin cikin gidarmu, a ɗaki muke ajiyewa. Tafiya suka yi da kafa, jama'a na biye da su, har ma mata na leƙe daga cikin darnin gida domin ganin zahiri. Sharif sai waige-waige yake yi tare da nazarin gidajen da suke wannan ƙauye baki ɗaya. Tunani yake a ran shi cewa a wannan gida Fadima take rayuwa a ciki. Ganin da suka yi, kawu ya nufi wani ɗan tsokakken gida wadda ya fi kama da a kira shi da akurki. Bai fi ma a ce ɗaki ɗaya a gidan Sharif ba, ƙila ma dai babu filin gida a cikin shi. A nan kawu ya tsaya a ƙofar gida ya kwaɗa sallama. Kawu ne a ƙofar gidan innanmu yake kwaɗa sallama. Abdul da Aisha da suke wasa tsakiyar gida suka amsa mai. Innarmu ke fitowa daga ɗaki ta ce mai, "Haba dan Allah, haba ko ni ka shigo mana Salihu, sai ka ce wani baƙo can." Ya ce, "Ai da baƙi muke shi isa." "Baƙi shin? To lale marhabin da baƙinmu," in ji innata. Ta ce, "To shi kenan," tana mai shigowa da ni gidan. Sharif da Doctor su ne, sai kuma Bashir da ke bayansu suka kutso kai cikin gidanmu na inna tana baya inda ta yi musu iso da kawu da yake gaba. Ganin da ta yi baƙin ɗin ba su yi kama da mutanen ƙauye ba ya sa ta yi saurin jan zanin da ke ɗaure a jikinta wadda ta ɗaura. Dama kusan ɗabi'ar mutanen ƙauye ne ɗaura zani biyu, ko kuma idan za a zauna a gida a ɗora wani akan wani. Aisha da take zagaye a cikin gida da wata 'yar akuya ƙaraman da take ƙoƙarin kama ta suna ta faman guje-guje. Daga nan ɗaga kan da Aisha za ta yi ta yi arba da Sharif, wani ihu ta yi don ganin da ta yi masa, cikin mamaki take faɗin, "Abu, abu, abu." Ware hannun shi kawai ya yi ta faɗo jikin shi ya rungume ta, yarinyar ta saka kuka. Duk wadda ke gurin sai da hankalin shi ya tashi yadda Aisha take kuka. Ɗaki innarmu ta shiga ta yi musu shimfiɗa a saman wata tabarmar kaba mai ruwan ja da shuɗi. Bayan fitowar mu daga gidan ƙawar Mariya, ba mu tsaya ko ina ba sai gida. Abinda na lura da shi shine inda nake ta samun gaisuwa daga mutanen ƙauyenmu wadda ban taɓa zaton haka ba. Fadima, duk inda zan wuce sai dai ka ji an ce Fadima ho Fariya. Mariya ce kaɗai ke amsa musu da ungwayya. Duk da dai mutane suna nan a ƙofar gidanmu a cike, hakan bai sa na kawo komai a raina ba sai saurin da nake yi domin na shige cikin gida. Kaina na doke har na shige ba tare da na tantance su waye a ƙofar gida ba. Ashe dai Salim yana kallo na da Almustapha. Ganin da suka yi mini na dukar da kai ne yasa suka ƙyale ni, wai sun ɗauka al'adar garinmu ce haka. Uwar tunkiyar inna ce ke fitsari saman taburma, wayo Allah, saman takalmin Sharif wadda aƙalla za su iya kai 70,000 a kuɗin Najeriya. Mari yana ƙoƙarin cewa inna ga wasu mutane a ƙofar gida a tsaye, sai kawai hanci na ya shaƙar mini ƙamshin turaren da ba zan taɓa mance mai amfani da ita ba muddin da rayuwata. Hankalina ya tashi, a hankali na furta Sharif. Mariya ta ji lokacin da na furta Sharif, ita ma ta maimaita sunan Sharif. Ina nuna ƙofar ɗakin innanmu, ta waiga da sauri ta isa ƙofar. Mutane uku ne a zaune suna cikin ɗaki, sai ƙamshi ne da ya cika ɗakin ɗin har can. Inna tana can a ƙuryar ɗaki. Da sauri ta isa ƙofar ɗakin ta leƙa ɗakin. Sandarewa na yi daidai lokacin da nake tsaye. Ban taɓa zaton cewa Sharif zai biyo ni har zuwa ƙauyenmu ba. Na ɗauka cewa tunda na tafi mun rabu kenan har abada. Ba zaci cewa kamar Sharif, inda yake da matsayin shi da girman da yake da shi a ƙasar nan, zai iya barin aikinsa ya biyo ni ba. Wai gowa kawai suka yi domin jin muryar Mariya wadda ya sa suka hango ta a tsaye cikin mamaki. Dr. Kamal ne ya mini magana da Larabci, "Ki shigo mana Fadima." Ganin da ya kamar bana motsi ne yasa ya faɗa wa Sharif. Da sauri Sharif ya taso nufo inda nake tsaye a sandare ina dogon tunani. Jin muryoyinsu da na yi a kusa da ni ne yasa na dawo hayyacina. Da sauri Sharif ya riko hannuna. Cikin muryar shi ne da na ji ta a dab da ni tamkar a tsakiyar kaina yake min magana, "Ki zauna ki huta tukunna." Zama na yi bisa ɗan turmin da ke gefe na inna, kaina na kama saboda wani juwa da yake ƙoƙarin kada ni. Na dafe kan da hannu biyu. Mariya ta zo da sauri tana dafa ni tare da faɗin, "Anti Fadima, me yasa me ki, me ke damun ki? Please dan Allah ki nutsu." Har yanzu na kasa magana sai dai ido da nake bin su da shi haɗi da mamaki da fargaba. A hankali suka ƙariso inda nake daidai lokacin da innarmu ta sa Mariya ta fito da taburma waje. Cike da damuwa na ɗan ɗago kaina kamar wacce za ta yi magana, sai kawai na kasa, na mai da kaina ƙasa.
Inna ne ta ce wa Mariya, "Ki yi maza ki shirya." Mariya ta washe baki. Baƙi ne suka taho. Jin daɗin zancen inna ta ce, "Allah mun gode ma." Da dai na rasa abin da zan yi, sai kawai na yi musu na sa kuka kamar yadda Aisha take yi. Sharif ya ce min cikin Larabci yake magana, "Fadima, menene zai sa ki tafi ki bar ni? Me yasa kika mini haka? Me zai sa ki wahalar da kanki da kuma bebin mu? Fatima, baki gudun mugun abin da zai same ki a hanya? Bayan kin san na miki alkawarin kina haihuwa zan sada ki da ƙasar ki. Haba Fatima." Na ƙara sautin kukan da nake. Sunana da ya kira a hankali yake ce mini ya roƙe ni don Allah in daina wannan kukan, kada mutane su yi zargin wani abu ko su ɗauki wani mugun abin ne na yi a can. Ya langwabar da kanshi, alamar maganar shi ba ta wasa ba ne. Hakan ya sa na yi shiru, wadda ni ma na yi shiru nake cewa mu haɗu a littafi na gaba.